Allah ta'ala ya faɗi hanyoyin da ya kamata ɗan jarida ya bi wajen tantance labari da duk inda mutumin kirki yake. In ka ji labari, wace hanya ya kamata ka bi? A Suratul Nisa Allah ya ce: "Wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf." Idan wani al'amari ya zo masu, Allah yana zargin masu wannan muguwar ɗabi'a, wanda in wani al'amari ya zo masu wanda ya shahi rayuwa ta zamantakewa ta gaba ɗaya, min al-amni, wanda yake da alaka da kwanciyar hankali da jin daɗi da cin nasara, awil khawfi, ko kuma yake da alaka da tsoratarwa da hirgitarwa da kawo matsaloli da takura da damuwa, a za'u bihi, sai su ta watsa shi, in ji Allah. Allah na nihin hakan bai dace ba, sai ya ce walau radduhu, inda sun mai da wannan zance, ila ulil amri, walau radduhu ila rasul, inda sun mai da wannan zancen zuwa ga annabi, wa ila ulil amri minhum, inda sun mai da wannan zancen zuwa ga jagorori masana abin, malamai da jagororinsu, suka binciki gaskiya abin. Allah ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, da waɗanda za su ɗauko zancen daga tushe da sun san yadda za su fitar da shi. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, in ba dan falala Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahamar shi, lattaba'tumu shaytana, da dukun bi shaydan, illa qalila, sai yan kaɗan daga cikin ku. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani fasiki ya zo maku da wani labari. Naba'i a cikin Alkur'ani ba ƙaramin labari ake ce ma naba'i ba, sai labari mai mahimmanci. Fatabayyanu, ma'ana ku tantance, ku bincika. Me yasa Allah kace mu dora bincikawa, kar da mun ji mu ma mu watsa ba tare da mun tantance inganci ba? Sai Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalati, domin kar ku haɗa wa wasu mutane da jahilci. An cewa da ne ya kashe ma akuya, baka tsaya ka tantance ba da gaske ne, ko da kaje sai ka kafa kwamtsa shi, sai da ka mai rauni ko ka kashe shi. To yanzu sai daga ba aka gano ashe ba shi bane, ashe shi wajen ma ya taimake ta ne ya kama maka ita saboda ya san ka, kai kuma ka gama kwamce shi. Kaga sai Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari kuna ladama akan abin da kuka aikata. To duk mutumin da yake da gaugawa wajen watsa labari da kuma rashin tsayawa ya bi diddigi ya tantance, to babu makawa sai yayi ladama. Babu makawa wani lokaci masoyinka zaka ɗauka maƙiyinka saboda labarin ƙarya. Wani lokaci makusancinka zaka maida manisancinka saboda bin labarin ƙarya. ‘Yan uwa musulmi, wato yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu sani Allah ta'ala zai mamu tambaya akan maganganunmu da ayyukanmu. Allah zai mamu bincike keke da keke akan duk abin da muka faɗi. Duk kalmar da ta fito daga bakinka ka furta ta, to kai abin tambaya ne gaban Allah akan wannan kalmar. Gaskiya ka faɗi ko ƙarya ka faɗi, ka tantance zancenka kamin ka faɗi, ko kuma kawai zomaye akai kawai ka watsa. Ya kamata mu karɓi sunanmu na musulmi, mu sifantu da ɗabi'u na musulmi. Duk wani ma'aikaci ko ma wani irin aiki yake, kai ko aikin Yahudi ne ya yi aman aikin kake aikata, ya kamata kai ka tsarkake wannan aikin na ka maida ya aiki na musulunci, ka maida ya aiki mai inganci. Kar mu zamo har kullum mu za a ɗora amfani da mu wajen cutar da mu. Ana son a cuce ni, amma kuma sai a kira ni, ni za a sa in yi wani abu wanda zai zama cuta gare ni. To da yawa daga cikin 'yan jaridanmu aikin su kenan. Da yawa daga cikin 'yan jaridunmu su 'yan jaridu ne, amma ko sun sani ko ba su sani ba, ko ta kai tsaye ko ta bayan fage, aiki ne suke ma wasu maƙiyanmu, aiki ne suke ma wasu masu ƙyamar addininmu, aiki ne suke ma wasu masu ƙyamar fatarmu, aiki ne suke ma wasu masu ƙyamar ƙasanmu. To ya kamata 'yan jaridunmu su buɗe ido, su ga yaya ne za su yi su yaƙaci duk wani ƙalubale wanda zai iya zama fitina ga ƙasashenmu. Ya za su su wayar wa dukkanin sauran wato mutane na duniya ta hanyar aikinsu na jarida, su karantar da su cewa waɗannan ƙasashen namu na yanzu ba su bane irin na da ko na can baya. Mu ma yanzu mun san abin da muke. Ya ƙare zance ya aiki da wani cikinmu ya zo ya yi mamu ƙafa angulu, wannan zancen ya wuce. Muna fatan Allah ta'ala Ya datar da dukkanin 'yan jaridan mu musulmai waɗanda suke ƙoƙarin neman zantuttuka na gaskiya su watsa, waɗanda suke amfani da ayyukansu na jarida a wajen tallata addininsu da tallata manuhohi masu kyau. Allah ya taimake su, Allah ya datar da su, Allah ya kama musu. Dukkanin kuma waɗanda suke amfani da jarida da wato majallatu da watsa labarai, ko a radiyo ko a tele ko a ina, a wajen yi ma addinin musulunci zagon ƙasa da cin mutuncin musulmai da musulunci, ko kuma wajen cutar da al'umma bayan Allah wanda ba su san hawa san sabka ba, ya Allah, mun damƙa su ga hannunka, kai musu damƙar dambun ba'un. Allah ka tarwatsa wannan aiki nasu. Allah kakka ba su nasara a cikin dukkanin manuhohinsu. Ya Allah, duk wani ɗan jarida da yake da mummunan manuha, Allah ka mai da mummunan manuhan shi akan shi. Wanda yake da kyaukyawar manuha, ya Allah ka taimake shi, ka dafa mashi, ka kama mashi. Allah ta'ala ka haska mai cikin aikin shi. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin 'yan jaridan da suke fafatuka da faɗi ka tashi wajen ganin cewa sun yi aiki da damar su wajen janyo zaman lahiya da kwanciyar hankali da ƙara wa al'umma natsuwa, Allah ka ƙara musu natsuwa da kwanciyar hankali, ka ƙara musu ci gaba a cikin ayyukansu. Wanda suke amfani da wannan damai wajen cutarwa da musgunawa da ƙuntatawa da cutar wanda ba su san hawa san sabka ba, ya Allah ta'ala ka mai da cutar nan a kansu. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki, ka ɗaukaka musulmai da musulunci, ka kaskantar da kafirai da kafirci. Duk abin da zai zamo alheri ga ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kawo shi. Duk abin da zai zamo fitina da shari a ƙasar mu ta Nijar, Allah ka janye shi, ka mamu nisa da shi, ka sa duci 700,000 tsakanin mu da shi. Ya Allah, mun roƙe ka duk abin da zai zama ma wannan al'umma alheri, Allah ta'ala ka kamo mu shi. Kuma duk wanda zai zama sanadiyar kamawa wannan al'ummai ta Nijar ta ci gaba da al'umman musulmai ta duniya baki ɗaya, Allah ta'ala ka dafa mai, ka kama mai a duk inda yake. Allah ta'ala ka yahe mana kurakuranmu da laifukanmu. Ma'aikatanmu da 'yan kasuwa, Allah ta'ala ka kama musu, ka ƙara sanya albarka da ci gaba a cikin harakokinsu. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka masu tsarki, dukkanin marasa lahiya a cikinmu, Allah ta'ala ka ba su lahiya. Masu buƙatoci na alkhairi, Allah kai ne mai biyan buƙatoci, ka san su kuma ka san buƙatocinsu, Allah ka biya musu, ka biya man buƙatocinmu baki ɗaya da rahamarka da tausayinka. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mu, ya gafarta mu iyayenmu, ya gafarta mu mutan mu baki ɗaya. Wala haula wala quwwata illa billah.